Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun shiga rana ta 17 da fara azumin Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a cikin baka yau an shiga rana ta nawa ne? Watan Bature. Yau 8 ga watan Afrilu 2023. To ina tambayoyinmu suke? Ina kuma Ƙur'ani na? Ina ka aje shi? A kun ce biyu za ku saba, kuka ɗauke speaker ɗin. To, za ka yi tambaya ko? To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ya ƙara jirgin yawa. Mai tambaya yake cewa, malam, mace ce aka sake ta saki ɗaya, bata ƙara idda ba, sai mijin nata ya rasu. To menene yake kanta?
Idan mace mijinta ya rasu, alhali ya sake ta saki ɗaya, kuma bata ƙare ba, to za ta yi mai idda. Mun fahimta? Saboda har yanzu ai matar shi ce. Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Baqara aya 234. Yani waɗanda suka mutu cikinku ya ku mazaje, suka bar matayensu. To tambayar ita ce, wannan matar shi ce? Kwarai kuwa. Dalili, saki nawa ne? Ɗaya ne, kuma talaqu marratan. Sakin da duka-duka ake iya kome saki ɗaya biyu ne. In ya kai uku, to la raja'ata illa ba'da zawjin thani. Araftu? Tun da ya sake ta ɗaya ne, ta zauna a gidan ta yi zaman idda. Saboda la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. La'alla an yafi'a, su gyara komai. To a lokacin da take jiran wannan abun, to sai mijinta ya mutu. Kai tsaye za ta yi mai takaba.
Za ta zarce ke.
Kamar da zarcewa.
Tana cikin iddar da bata ƙare ba. Ya rasu. Za ta rusa.
Tana cikin iddan ainihin saki, sai mijin ya rasu. Shikenan sai ya koma ya zamanto idda na ainihin almutawaffa. An fahimta ko? Yawa. Dama tana idda ne an sake ta. Bata ƙare ba, shikenan sai ga rasuwa ta zo. Shikenan abin sai ya rikide ya koma mai iddatul wafat. Aina. To amma na zuwa ƙarƙashin wannan muku tambaya ku. Na sha wannan tambayar da yawa. An ɗaura mai aure da mace, bayan sallar azhar aka ɗaura auren. Tun bata tare a gidan shi ba sai ya mutu. Kun lura? An ɗaura mutum aure da mace, ƙaddara bayan azahar ɗin nan yau. Kafin a kai ta ɗakin miji ya kaɗaita da ita sai ya rasu. Shin wannan matar za ta yi takaba? Ba ta tare ba. Aure dai an ɗaura, amma ba ta tare ba, ba su yi kwanciyar aure ba, sai ya rasu. Ke wance mijinki ne ta kuma ya rasu. Za ta yi takaba? Za ta ci gado? Amsa ɗaya bayan ɗaya, za ta yi takaba? Da wani dalili? Matar shi ce ai. Matar shi ce. Za ta ci gado? Dalili? Matar shi ce. Ai ba sai ta kaba ba ai. Ai tunda an ɗaura aure ta zama mata gare shi, za ta ci gado kuma za ta yi takaba. Wannan na goya ne kan wannan saboda alaƙa tsakanin wannan bayanin da na yi da tambayar da kai. Tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, a
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kadai kawai muke bautawa. Kuma akwai hikima a nan, ba a ce na'budu iyyaka ba, sai aka ce iyyaka na'budu. Wannan suna kiransa malaman balaga taqdimu ma haqquhu at-ta'khir, wa hadha at-taqdir yaqtadi al-hasr wal qasr, yani la na'budu wa lan na'budu ghayraka abada. Shine taqdirin iyyaka faqat, kai kadai muke bautawa. A iya cewa na'budu iyyaka ai, amma sai gabatar da maf'ul, na'am, alal fi'l li ifadat al-hasriyya wal qasriyya, yani ba bauta ma kowa sai kai Allah. Ɗaya kenan. Wa iyyaka nasta'in, wawul ataf, wa iyyaka maf'ulun bihi muqaddim ala al-fi'l, shi ma lil hasr wal qasr ne. Kuma nasta'in, isti'ana daban take da bauta, saboda mai al'atafu yufidu al-mughayara. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimakon ka. To tambayar ita ce, tunda an ce kai kaɗai muke neman taimakon ka, to menene hukuncin ka ce da wani da Allah wani taimake ni? Tun daga ayata ce Allah kai kaɗai muke neman taimakon ka, to idan ka ce da Allah wani taimake ni da waya zan yi kira, shin ka saɓawa wannan aya kenan? La, la. Abinda ake nufi da taimakon da aka hana ka nema daga wani, abinda mutum Allah bai bashi kudura iko ne ya yi shi ba. Kun fahimta? Amma mutum misali kaddara ya bashi mota, ya bashi babur, kai kuma ka koro tafiya, zafi ya ishe ka, wani taimake ni ka kai ni ƙofar mata daga nan Kundila, alal misali. Shin wannan ba zai iya wannan mutumin? Ba shi da iko? To irin wannan neman taimakon ba shi ake nufi a wannan aya ba. Shi ma a lokaci guda idan neman taimakon akwai ƙasƙanci, ka haƙura da shi, saboda ba fa'idan neman taimakon da zai kai ga wulakanta maka kima da darajarka. Amma wani ina neman taimakonka in gana kuɗance yau, wake da wannan ikon? Aikin Allah ne. Kar ka ɗauki aikin Ubangiji ka ba bawa miskini. Wani ka taimake ni in yi tsawon rayuwa fiye da shekara 200, wannan ya kama da hauka. A taƙaice, neman taimakon da ba a yadda ka yi ba, abinda ɗan adam ba shi da iko a karan kanshi. To dama ai duk ɗan adam ba shi da ikon komai sai abin da Allah ya ba shi dama. To ai Allah ya ba mu dama maki da yawa. Da Allah wani taimake ni kaɗan buɗa min in zauna, wannan zai gagare ka ne? Sai ka ce Allah ce wa iyaka na ba mahallin ayan ba. Taimaken da Allah wannan sa'un ka kai mawa ne, je ka tasha an turo min sako daga Abuja ga kaza. Wannan ba abu ne da yake za in ka ma rusa wannan cikin jama'a, rayuwa ba ta da daɗi aiki. Ba Allah ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa ba taimakekeniya ba ne? Amma isti'ana wannan ba wanda ya mallake sai Allah ta'ala, ka roki Allah shi kadai. Sannan kuma ko abin da mutum ma zai iya din ne, ai bai rusa wa iyaka nasta'in ba, domin cewa kai dan Allah ka taimake ni, ashe ka koma zuwa ga Allah kenan ta ko kuwa ma'ana sai idan Allah ya ga dama kenan. Shi yasa kawai wa idza sta'anta fasta'in billah, Allahul musta'an. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Mana cikin karatun da muka yi a baya kwanakin nan, akwai inda ka ba da fatawa cewa wanda ya sha azumi da gangan ba zai azumi 60 a matsayin kafara ba. To malam, wannan hukuncin a matsayin yaya yake?
Ban gane a matsayin yaya yake ba. Kai a wurinka yaya yake? Dan ana amsa tambaya da tambaya. Ai gaya maka ne babu nassi da ya ce wanda ya sha azumi dangar ya yi kafara, babu shi nassi inda shi kawo. Amma asadatul Malikiyya, malamanmu na Malikiya, Allah ƙara musu albarka, saboda zurfin fiqhu da istintaji da istinbatatul fiqhiyya, sai suka ga to in aka bar abun haka, Wani zai zo ya sha ya ce ai ya ji babu komai a kan shi, sai ɗauki azumin kamar shafalfal ne. Da haka a hikimar suka ga dole ne sai ya kafara, amma ba wannan sai wani na hadisi tabbatacce ba. Mu san hadisi da ya tabbata da wajabta ma wanda ya ci abinci ya kafara. Saboda haka ya yake haka yake ne, ya hukunci yake haka yake dan uwa, ba ka da hadisi tabbatacce. Amma wannan ba zai hana mu yi aiki da fatawar Malikiya ba. In ka ga mutum mai gargakace sai kai azumi kwana 60. A dole shari'a a kare mata mutuncinta da kimarta. Ah, yau ba suna cewa ma wanda ya sha azumi da mantuwa ya rama ɗaya ba? Tare da Allah ne ya ciyar da shi da shi. Saboda saddu zara'i, toshe ƙofa. Ai wani lokaci fuqaha suna da zurfin tunani, ba wai sun yi ƙari ba ne akan nasi, ba ja'in ja suke da karantar saboda gogayya da mutane ya sa mutane ma ta ɗayan suna cewa tuhdathu linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Mutane a ƙirƙiro musu dokoki gwargwadon abin da suka ƙirƙiro na shashanci. Nana Aisha take cewa, Allah ya ƙara mata, tace da annabi na raye a yau da ya hana wasu matan shigowa masallaci a yau. Tare da gashi ya tabbata kar ku hana mata bayan Allah zuwa ibada. Sai ta ga kamar an ɗan sauka daga hanya a nata lokacin kenan, ballantana yau. Yanzu misali yara 'yan mata su fito sallar tarawih da sallar tahajjudi, menene laifin? To amma rahoto ya zo mana akwai wanda suke zuwa da waya suna amfani da wannan dama wajen kiran ainihin samari. To me amfanin zuwan su? Sai ka hara musu zuwa. Sallar da za ku yi ta dare nafila kuke so ku yi, kuna son ku buɗe ƙofar haramun kuma sai a batta misali. To kaga wannan shine ma'anar magana, mutane a taho musu da dokoki gwargwadon bauɗewa da kuma sauka da suke daga hanya. Araftum? Amma ba ka ba a asali wanda ya sha azumi da gangar ba za ka ce kafaran kwana 60 ba, rama zai istighfari. Inda muke da hadisi karara shine wanda ya kwanta da matar shi rana tsaka kata da Ramadan, to shi kan zai azumi 60 ne wala shak. Saboda wannan mutumin ya ce ya Rasulullahi na halaka. Me ya faru? Ya ce ya auka wa matar shi. Nabi ya ce kai azumi kwana 60. Ya ce wallahi ya Rasulullahi ba zan iya ba. Ba za ka iya ba. To shi kenan, ka ciyar da abinci ga mutum 60. Ya ce ba na da shi. Ya ce to zauna. Aka kawo daron abinci. Annabi ya ce ina yake gani, ɗauka ka je. Ya ce ya Rasulallah, wa zan baiwa da ya fi ni talauci a Madina? Manzo Allah ya yi murmushi, shikenan je ka ciyar da iyalan kafara. Bil mu'min ra'ufun rahim. Wannan ne muke da wato clear cut dalili akan kafaran azumin kwana 60 ga wanda ya sha. Amma wanda ya sha da gangar, ina jaddada baka da hadisi tabbatacce. Ban ce da kai hadishi ba, hadisi na ce. Hadishi yana abu ne buɗaɗɗe ma akwai, amma riwaya ingantacciya karɓaɓɓa gyararra tabbatatta kan haka ita muke cewa babu a iya sanin. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Malami ne tafiya umra ta kama ni, kuma a can zan yi sallah. Zan iya cire zakatul fitr yanzu?
Ko shakka babu umra a Ramadan babban lamari ne. Ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce umratun fi Ramadan ta'dilu hajja aw hajjatan ma'i. Yace umra a Ramadan daidai fa take da hajji, a wata ruwaya daidai take da hajji tare da ni. Ya salam, Allah ka yassare mana. To sai mutum zai tafi umra a hajji, to zai iya fidda zakar kono. Ai kun san kono ko? Fidda kai tun yanzu. To maganar fidda zakar fidda kai, ma'abota ilimi na da zantutuka har gida uku gwargwadon ittila'i na. Wasu na ganin cewa ai tun farkon watan ma kana iya fitarwa. Ramadan na kamawa ka ce to iyali wannan hatsin na zakar fidda kai ne. Kuma ka ba mai shi yayi. Wasu na ganin sai dai ka bari Wato saura kwana 2, wanda wannan shi fi shahara, ko kuma ka yi ma tsakiya. To tunda za ka tafi misali umra kuma a can za ka yi sallah, to ai abu ne mai sauƙi ai. Sai ka keɓe abin da ka san na sahur ne, afon sahur, zakar fidda kai ɗin ne, ka gaya ma iyali, to wannan in lokaci ya yi ko auna ni sa'i ɗaya adadin mutanen gidanka, ko yaron da ma aka haife shi yau, wasu ka ce ma hata wanda ke ciki a fatar Ibn Abbas, ka fitar da zakar fidda kai. Suka ce a'a, wanda bai zo mun gan shi ba tukun ba za mu yi wannan gaggawa mutum. Wannan matsala ce akwai khilafa a kai. Saboda haka idan ka tafi sai ka fitar. Idan baka samu damar fitarwa ba, in ka tafi ƙasa mai tsarki a Madina ko Makka, sai ka fitar ka bayar a madadin iyalinka. Sai dai zai fi kyau a yi a Najeriya inda ka fito, don kila mabukatan sun fi yawa ana. Haka zai fi azanci da hikima. Allah kuma ya samu dace. Addu'o'i: Allah ka biya mu bukatunmu, ka samu dace, ka tsare mana imaninmu, ka kare mu daga fitina duniya da lahira. Wata magana ta mai hikima yana cewa samun nasara a rayuwa in ba magada akan nasara ɗin faɗuwa ce. Ku kiyaye wannan magana. Na ga wannan kalmar tana da kyau ƙwarai. Da Turanci ya faɗa, wai "Success in life without successors is a failure." Kalli magana. Success, samun galaba a rayuwa, baka grooming, baka ɗora wasu akan hanya ba, ya faɗuwa ce. Kun gane wannan magana? Shi yasa kaddara kai ɗan kasuwa ne mawadaci, hata ka tarbiyyanci 'ya'yanka mana akan neman halal. In ka tafi kana da baya kenan. Haka malamai su tarbiyyantar da wasu na bayan su taso. Ku kafa majalisai na karantar da ilimi. In kun tafi abin ya ɗora, ku ci gaba. Kar ka ce kai kai kaɗai, waye kai? Kun fahimta? Yanzu misali kana da wata sana'a da ake amfana sana, kar ka ce a za ka yi rowa, ba ka son fasaha ta je gidan suwa ne. To fasahar kai ka sayo? Allah ya ga dama ya baka. Saboda haka wannan kalma tana da kyau: "Success without successes in life is a failure." Nasara, cin galaba ba tare da magada kan wannan hakin kirki ba, to ai ka faɗi. Allah ji kan Sheikh Abdulhamid Kishk, malami ne cikin malaman Misr, yana sujuda ya bingira ya mutu. Ya ce kai ce ina ma na yi training kuda da ya girma ya zama wani abu. Shi kake gani malamai ke matuƙar ba da himma koya ma yara hadda, su keɓe su in Ramadan ya zo, su ɗora musu ƙur'ani ko sallah ma mu ringa ce ku ce ku ja sallah, kamar da muke ma yaran mu a nan. Shi kai ja sallah, kai ka ja ka sallah. Haka muke musu a nan masallacin AKTH. Training ne. Saboda haka in dai hanya ce ta kirki nagartacciya, ɗora jama'a a kai. In ba ka nan abu ya ɗore, aikin kirki baya tsayawa saboda babu kai. Ya kai ba, you're not indispensable, you're not. Ina fata an gane ko? Saboda wannan kalma ku kiyaye ta a komai a rayuwa. Yanzu ko waɗannan matasa da kuke harkar ɗaukan karatuttukan nan, ku koya ma wasu man. Likita, koya ma wasu man. Tela, koya ma wasu. Saboda baiwa ce da Allah ya ajiye kuma abin na ta yuɗuwa. Amma ka ce daga kai sai kai sai gidanka, babban kuskure ne. Baiwar Allah ya kamata a sake ta a fara. Babu kuma baiwa mafi alkhairi irin baiwar yaɗa ilimi ga al'umma. Allah ka datar da mu. Mu je ga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Na'am.
بعضهم أولياء بعض.
يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wannan ita ce aya mai lamba 50 daidai ta farko kenan, afa hukumar jahiliya, da kuma ta biyu. Allah ta'ala ya ce afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min al-hukm liqaumin yuqinun. Shin yanzu mutane dokokin jahiliya ne suke son su yi riko da shi da su su bar dokokin Allah? Yiwa fi Allah kyawun hukunci, amma ga mutane masu yaƙini. Wata fassara da al'imam al-Qurtubi ya yi ma wannan wuri ta ja hankali na fassarar tashi, ita zan ɗauko mana. Al'imam al-Qurtubi shine al'imam Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi al-Andalusi. An haife shi a shekara ta 600, ya rasu shekara 671. Ya girmi Ibn Taymiyya da shekara kamar 61 kenan. Shekarar Bature 1214 aka haife shi Gregorian, ya kuma rasu 1273 kalanda da Bature. Ya rasu ne a Misra. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, malamin Arabiya, malamin usul, malamin qawa'id, al-Qurtubi. Kuma akan danganta shi ga birnin Qurtuba, shi sa ake cewa al-Qurtubi, wacce suke kira Cordova a yau. In ka je Spain, a wannan lokacin da musulmi suka yi mulki, Allahu akbar, suka gudanar da adalci, suka yada ilimi da duniya ba ta ga ci gaba irin wannan lokacin ba. Domin Qurtuba har ana ganin haskenta daga nesa a lokacin da su London ba a Masar ƙauye ne, irin su Vienna ƙauye ne, irin su Paris ko Paris ƙauyuka ne Qurtuba a lokacin. Amma yau da aka yi bakin ciki, in ka je Spain babu labarin Qurtuba a matsayin cibiyar musulunci. Amma ana aka yi wannan malami tun lokacin da Tariq Ibn Ziyad ya je ya ci wannan yanki da ake kira the Iberian Peninsula. Daga baya Abdurrahmanu Dakhil Saqrul Arab ya mamaye wurin, ya mulki, sai da musulmi suka shekara 800 da wajen 40 suna zuba adalci. Daga ƙarshe Andalus ta fita daga hannun musulmi. Birni na ƙarshe shine birnin wato Granada, suna ce Granada ko kuma Garnata, a shekara ta 1492 a hannun sarauniya Isabella kafira da mijinta basarake Ferdinand. Birni na ƙarshe kenan a hannun musulmi, wanda har Bobdel haka suke kiransa, Abu Abdullah, ya fita ya bar Garnata da mutum fiye da 100,000 suka nufi irin su misali ainihin Morocco a wannan lokacin. Abinda nake cewa to, Qurtuba na daga cikin manya-manya, ita ce ma hidukatar daular ainihin yani Andalusia, daga suna Vandal, shi ne mana Andalus. To shi wannan malami a nan ya rayu, al'imam al-Qurtubi, kuma tafsirin shi na daga cikin manya-manyan tafsiran da ake izina da su, tare da baka rasa hadisai dha'ifai, wasu ma mawdu'ai gaskiya cikin hadisin shi, kamar yadda babban malami Abdulkarim Khudairi ya ambata cikin sharhin da ya tayyib. Ga abin da ya faɗa game da wato afa hukumal jahiliyyati yabghun. Araftum? Sai ɗauki abin larabci daki daki, yace kaga afa hukumal jahiliyyati, na'am, yace mansubun, an gane ko, bi yabghun, domin abin da Allah ya ce afa hukuma, kenan maf'ulun bihi ne mansubun bi yabghun. To sai shi fi'ilin yabghun ya zama mutaakhir dan ya fa'idanta da hasr wal qasr. Takadirin sa shine ayabghuna hukm al jahiliya. To sai kaddamar da maf'uliyya akan fi'ilin dan ya nuna maka wannan hasriya din Ya fa'idantar da ka munin abin da suke yanzu mutane su rasa hukunci su na jahiliya. Wa ya fi Allah kyakkyawan hukunci? Na'am, babu. To sai yake cewa dama haka ya saba. Ya ce wannan aya akwai matsaloli guda uku a ciki. Farko da Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun, an gane? Ai annal jahiliyyata kanu yaj'aluna hukuma sharifi khilafa hukmi alwadi'. Larabawan jahiliya sukan bambanta babba da ƙarami. Mutum wanda yake mai matsayi, to ko yayi abin da ya kamata a yi mai hukunci ba a taɓa shi, shi shafafe da mai ne, ya zama sacred cow, ba a taɓa shi. Amma mutum talaka, ranga-ranga, waranku, kun san waranku, wanda ba shi da komai a hannu. To in mutum waranku ne, to shi sai a lallasa shi. Sai Allah ce ya ku Yahudawa, abin da kuke yi kenan. Hukuncin Allah in babba ne ya yi zina ba ku yanke masa hukunci, ƙarami a hukunta shi. Tun da haka ne muna da irin wannan a ƙasar mu. Mutum ya yi satar akuya ta 5,000 sai gidan kaso. Baya faruwa don Allah? Mutum ya samu damar shiga mulki, ashe ɓera ne. Ai kun san irin ɓeran ba? A yi ta sata. Wani abin dariya, wani mai mulki ne ya je wata islamiyya. Shi a dole shi yana da ilimi, masha Allah, babu laifi mu samu masu mulki masu ilimi, abu ne mai kyau, abun alfahari mai. Amma sai yake tambaya yara, yara, a wani lokaci aka haifi manzan Allah? Sa shekarar giwa. Sai ce to a wace shekara kuma aka haifi misali shugaban ƙasanmu? Sai ce a shekaran ɓeraye. Kun gane Hausar kuwa? Shekarar ɓeraye? To daga nan dai tambaya ta tsaya. La'alla shi yaron bai ma san me ya faɗa ba, amma sai fidda maka wani irin sako wanda yake Allah dai ka gyara. Saboda idan mutum ya laifi, in babba ne sai a ƙyale shi, ƙarami a hukunta shi. To muna da irin wannan. Inda za ka je gidajen kurkukunmu za ka tadda mutane da yawa. Wani abin da ya ɗauka, ba muna cewa daidai ne a yi sata ba, sata sata ce, ko ƙwandala ka ɗauka ai ba taka ba ce. Amma abin da ake cewa, me yasa in babba ne, yallaɓai, Allah taimake ka, a ƙyale shi. Ƙarami fa ya wahala, wani ma har ƙurucinsa ta ƙare a tsotse shi, in ya fito ba shi da mamora. Al'ummar da take da irin wannan tana da abin da ake kira wace judicial injustice. Judicial injustice. To wannan al'umma ko shakka babu tana cikin kadarko na gangarawa a wuta. Allah kare maka tsare. To shine Allah ya ce afa hukmal jahiliyyati yabghun, yanzu hukuncin jahiliya Yahudawa ke bi. Tunda muka duba fa ulaika humul kafirun al-zalimun al-fasiqun, duk ƙarƙashin wannan siyaƙin ne. Zamu zo kan wannan ayar, dama na ga muku za mu yi sharhi yau ko? Tayyib. To shine al-Imam al-Qurtubi yake cewa kamar yadda na faɗa, annal jahiliyyata kanu yaj'aluna hukm ash-sharifi khilafa hukm al-wadi'. Suka mai da hukuncin mutum mai daraja mai kima a idanunsu ba irin hukuncin wanda yake waranku na ƙasa ba ne. Kama taqaddama fi ghairi mawdi'in, wannan bayani mun gabatar da shi a wurare da yawa. Wa kanat al-yahudu tuqimu al-hududa ala ad-du'afa'i al-fuqara'i wa la yuqimunaha ala al-aqwiya'i al-aghniya'i, fadara'u al-jahiliyyata fi hadha al-fi'l. Haka Qurtubi ya ce Yahudawa sai aka wayi gari yuqimuna al-hudud, na'am, suna tsayar da haddi ala ad-du'afa'i al-fuqara'i, akan mutane raunana, amma wala yuqimunaha ala al-aqwiya'i al-aghniya'i, manya sai a ƙyale su. Sai ce fadara'u ay fashabahu ken, sai suka yi kama da jahiliya irin ta farko. To duk lokacin da al'umma ta zama take haka, babba in yi laifi saboda matsayin shi kawai waya zai kai namu ne ku sake shi. Yana faruwa ƙasar, mutum ya yi laifi A ce kai ku ƙyale shi, baka san namu ba ne, yalla ba ai haƙuri. Me laifi ne, criminal, amma ce kuma ai haƙuri. Wata ran zan hau jirgi zuwa Ghana, a nan MM2 a Lagos, sai ga wani yaro cikin ma'aikatan NDLEA da ya gani sai zo yana gaisuwa, kar makalla yanan nake aiki. Na ce to Allah ya taimake ku, yaya dai kuna samun galaba kan 'yan ƙwayan nan? Sai ce kai malam to dai ce to na san da magana. Sai cin baka misali malam, wata ran a nan na ga mutum da ƙwaya zai fita ya bar ƙasar nan, na cafke shi, na kai shi inda ya kamata a hukunta shi, iya abin da zan iya, ina da limit ɗina. Ya ce wallahi malam ko ka san sati na zuwa sai ga mutumin ya zo da kayan ƙwayan zai wuce, ya kalli ne yana oga, na me you catch last week, na me where you catch last week. Me yake nufi wai? Ni ka kama satin da ya wuce. Ai ni ne oga, na me where you catch last week. Nigeria kenan. Shi to malami zan iya yi ni dama in kama in danka mai inda ya kama. To ga abin da ya zo har yana kallo yana mai izgilanci, ba ka kama da to ne ka kama satin da ya wuce. To ƙasar mu kenan, Allah ya gyara mana ita. Ba zai yiwu ƙasa ta ci gaba ba idan barna za a rufe ido, in wani shafaffe da mai ne za a ƙyale shi, shi kuma waran ko laka-laka laga-laga a yi masa abin da za a yi mai. Dole sai an yi adalci a shari'ar musulunci, da babba da ƙarami su zama ɗaya a gaban doka. Shi yasa ba mu ga wani dalilin wani immunity ba, a cewa gwamnan shugaban ƙasa na da immunity mai na mai hanya ce ta Yahudawa. Ko gwamna kake ko shugaban ƙasa, in kai laifi a hukunta ka, shi ke nuna kanku ya waye. Kuma ƙasashen da suka ci gaba manya-manya, kai kaga ne na ga shugaban ƙasa a birnin Washington, ina tsammani ko New York ne, ya zo, wallahi motocin da ke raka shi bayawa suka ci malin kalle Obama ne, ba su guda uku ba sai helicopter shi. Na ce turka shi ba dai Najeriya ba. Daga shugaban ƙasa a ƙasashen kafirai shi ke ɗauke da lemon shi, ko ka gan shi malam akan keke nan, kaga kansila ya tara 'yan ma'abba da yawa ana ta faɗuwa sai ka yi laɓe misali, saboda an talauta mutane. Akwai siyasa ta mi'ara guda uku, kun santa? Siyasa ta guda uku: tajwi, takhwif, tajhil. Ta 3 3 3 T's politics. Siyasa ta guje guda uku. Siyasa tajwi, a mai da kuma yin wata, shine tajwi. To kana fama da masara ka kana magana adalci, ga adalci a gidanka babu. Shine tajwi. Na biyu takhwif, a tsoratar da kai, ai kasa ka, ai akwai makami za a kama ka, ai kama ka kamar gaskiya mana misali. Shi kansa kama ya san ka'ida ai ko, shine takhwif. Har ma ka dinga shayin faɗin abin da yake daidai ne inda ba ma tsoron ma asalan babu shi. Shine tajwi da takhwif. Na uku tajhil. Ti guda nawa? Tajwi, ko faɗa mu ji. Tajhil. Na uku takhwif, yin watar da kai tajwi, takhwif tsoratar da kai, tajhil a jahiltar da kai, ka kasa ma gane kimar kanka, musuluncin gaba ka san daga ina ka fito. To ƙasashen da suka ci gaba ba sa irin wannan, in ma suna ba irin ba. Allah ka gyara mana siyasar mu, ka tsaftace arzikin mu, ka ba shugabannin mu daman kamanta adalci, mabiya kuma ka ba su ikon biyayya, biyayyar da babu sabon Allah cikinta. Al-Imam al-Qurtubi ya ci gaba cewa haka Yahudawa suke yi. Da haka ya ce abin da ake nufi da wannan aya kenan, hukuncin jahiliya, mai ƙarfi a ƙyale shi, mara ƙarfi a taɓa shi. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce abin da ake nufi, fassara ta biyu kenan, Imam al-Qurtubi, abin da ake nufi da wannan aya yanzu hukuncin jahiliya kuke so, sai ce shine fifita 'ya'ya wajen kyauta. Ikon Allah, inda yake fassara wurin kenan. ‘Ya'yanka ne ka haife su, amma wannan sai ka fifita shi da kyauta ka hana wannan. Wannan jahiliya ne. Ya ce ga abin da suke mai ‘ya'ya mata, su hana mata komai, har ma su tona rami su binne ta.
Kaga suna son su hana mata kyautar rayuwa da Allah ya bata. Shine wa idhal mau'udatu su'il bi ayyi dhanbin qutilat. Karkashin kyauta game da na ta faɗa a khutuba a nan cewa kyauta da za ka yi ma 'ya'yanka a mataki uku ne. Akwai abin da suke kira hadiyatul infaq. Na biyu akwai hadiyatul alhaja. Na uku akwai hadiyatul itlaq. Kyauta ta infaqi wanda za ka ba 'ya'yanka wato ciyarwa ce. In ku ciyarwa ce, to ya halatta ka bambanta tsakaninsu. Kamar yaya? Misali, kana da mata biyu ko uku, ɗaya tana Kundila, ɗaya tana Fage, ɗaya tana Goron Dutse. Ina ba da misali ne kawai. Da take Goron Dutse tana da 'ya'ya guda biyar, ta Kundila ba ta da koɗa ɗaya, ta unguwar Fage 'ya'ya biyu. In ka tashi kai musu abinci, za ka daidaita su? To shine infaq, kyauta ta ciyarwa. In ka daidaita su kai zalunci. Kalli yawan 'ya'yan. Arafton? Na biyu akwai hadiyya irin ta haja, wannan buƙata ce ta je. An gane ko? Wato abin sabab kai. Hadiyatu sabab, ba haja ba, sabab. Haja ita ce ainihin infaq a farko ai. Ta biyu hadiyatu sabab, dalili sa kai kyautar. Misali, cikin 'ya'yanka ɗaya ya fi ɗaya hazaƙa a karatu, kullum shi ke zuwa na ɗaya a aji, sai ka ce a'a, saboda wannan ƙoƙarin naka na sai maka babur. Baba ni fa yi kamar shi. Wannan ba za ka ce laifi ba ne ai, wato kamar incentive ne ko kamar zaburarwa ne. Na uku shine wanda aka haramta bambanta tsakanin 'ya'ya. Kyauta ce ta kai tsaye. Sallah in ta zo, dole ka yi musu tufafi iri ɗaya gwargwadon hali, kar ka bambanta su gwargwadon hali. Abinci ɗaya, lokacin shan ruwa abinci da misali. To Ibn Kasir ba shi ba kai, al-Imam al-Qurtubi da ya tashi fassara, bayan ya fassara wannan aya amana ta farko da kuka ji, kuna ji na, sai ce na biyu bisa ruwayar wato Sufyan ibn Uyayna da ya samu daga Ibn Abi Najih daga Tawus. Na'am, wannan shine abin da ake nufi. Tare da sai ya koro maganganu iri-iri cewa laysa li ahadin an yufaddila ba'd waladihi ala ba'd, baya halatta ga wani mutum ya fifita ɗayan 'ya'yan shi akan ɗaya. An gane? Sai ce fa in fa'ala lam yunaffadh wa fusikha. In har mutum ya fifita wani cikin 'ya'yan shi, a ɓata wannan kyautar. Bayan na muku tafasil, hadiya ce ta ciyarwa ko ta sababi, to kaga yana magana kan itlaqi kenan. A fahimtum? Sannan kuma ya ce wannan magana ita ce magana ahlul zahir, Dawud Zahiri da Abu Muhammad ibn Hazm al-Zahiri rahmatullahi ta'ala alaihim jami'a. An gane ko? Yace wa ruya an Ahmad ibn Hanbal mithluhu, irin wannan kisa an ruwaito daga Ahmad ibn Hanbal. Wa karihahu Thawri, Sufyan al-Thawri ya kyamace irin wannan kyauta, da shi da Ibn al-Mubarak Imam al-A'imma, da kuma Ishaq ibn Rahuya ko Ibn Rahawayh. Fa in fa'ala dhalika ahadun nufidha wa lam yurad. Suka ce makaruhi ne in har mutum yayi, to a bar kyautar, ba za a bata ta ba. Haka sabanin ra'ayin farko kenan. Haka al-Qurtubi yake yi a cikin Ahkamul Qur'an, ya koro maka dokoki da hujjoji. To kuma a tafsiri baka iya wadatuwa ga barin maganganu na waɗannan magabata waɗanda Allah ya riga ya ɗaga su a wannan fage na ilimi. Allah ya ramshe su gaba ɗaya. Arafto? Da sauran bayanai. To kashi na uku suka ce ainihin wato abin da ake nufi dai afa hukumul jahiliya, ya zamanto fifita tsakanin mutane ma'ana a hukunci. A taƙaice in ka ce hukumul jahiliya shine tsarin da mutanen al'adun jahiliya ke yi wanda shari'ar musulunci ba ta lamunce ba, ba ta amince da yi shi ba. Shin hukuncin jahiliya ne mutane suke son su tafi a kai? Wa ya fi Allah kyawun hukunci amma ga mutane masu sakankancewa? Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin masoya, shine auliya. Kamar yaya ka riƙi wanda yake ba musulmi ba, hanyar rayuwar shi ita ce hanyar rayuwarka? To ai ka ci baya, ai ka ci baya. In musulmi zai koma ya ɗauko al'adu na kafirai ya yaba ma kanshi, wallahi ci baya ne. Da yawa masu da'awar kai ya waye suke tsara happy birthday to you ga 'ya'yansu. Yaro ya kai shekara 9, sai a zo a sa kendir ana tattafi, "Happy birthday to you." Dan uwa, al'adan kafirai ka ɗauko. Ko ka iske musu, ina ba ku misalin abin da ke faruwa ne a yau. Ko ka iske St. Valentine Day a dukkanin watan February, suna bikin ranar masoya ko kuma ranar mazinata dai. Ko musulmi na yi. Ko ki so aka wani wata Good Friday, kuma kana koyi. Yau mu duk Friday a wurin ai good ce mu misali. Ko kuma har da wata Black Friday. Akwai Black Friday ko? Kai Friday ɗinka black ce? My Friday is light and lightened. Mai haske ce. Wanda asalin Black Friday biki ne na ranar abin nan Thanksgiving Day, rana ce ta coci America suke. To suka ga mun je muna ɗaukan abu da ka to ga ga Ubangiji. Ko ka iske mutum ya ga al'ada wato kafirai ita fi sha'awa. Mace ka iske tana tafiya kirjinta a fili, wato ai ina da yanci. Ba yanci ba ne, yar uwa. Yancinki na tare da ƙur'aninki, yancinki na tare da sunnar annabinki. Na'am, akwai ƙasashen da kafirai Allah Allah suke su sama hijabin nan in baki sani ba. Ta ke kuma kin cire. Kuma Allah ya faɗa a cikin Ali Imran aya ta 28: La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Kada mu su riƙe kafirai masoya. To shine maimacin wannan aya ana. Allah ya ce, ya ku masu imani, la tattakhidhu, kar ku riƙe al-yahuda wan nasara awliya. Saboda me? Ba'dhum awliya'u ba'd, su sashin su masoya sashi. To kuma yasa ba za ku yi kishin kanku ba? Allah ya faɗi irin wannan a cikin Suratul Anfal aya 74 ko 73, cewa me? Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alu takum fitnatun fil ardi fasadun kabir. Allah ce kafirai suna son junansu. Ko ba a gaya maka ba, zaɓen da aka yi bana ya nuna maka haka ƙarara, musu nuna wani kunya ba. Misali, kai ne ka zama su kake gana ba ruwanka da addini, sun nuna baka san abin da kake yi ba. 98% sun yi zaɓen su ne akan addinin, ba su kuma ɓoye ba. To me laifin su? Kai ne ka zama baka san inda kake ba, kanka ke cikin kwano saboda jahilci. Ce a ai malamai bai kamata ku yi magana kan siyasa ba. Kai ne ba ƙauye. Wanda ya faɗi wannan magana ko dai kafiri ne ko kuma jahili ko munafiki. Tabbas baya wuce haka. In ko ba haka ba, to dole ka ce ƙur'ani ma local ne, bai kamata ya magana kan komai ba. Faɗa. Dole ka ce musulunci bai kamata, akwai inda bai kamata ya shiga ba. To su ke ɗauke da ƙur'ani da hadisin da ilimi? Malamai ne. Ka ce a banda ko nan misali. A lokacin da su abokanan zamanka a ƙasar nan, za ka iske fasto ya tsaya tak. A cikin zaɓen nan akwai fasto da ya ci zaɓe a Benue. Ka ji sun yi magana? Tsiyar a cikin musulmi take. Mala Ibrahim Khalil da ya fito takara, ba an ta surutu ba? Takar makullo, wannan ba filin ku ba ne. A'a. Shi malami ke dahu min? Sai da kuka zama ke dahu man. Su malaman sun karanta abin da ma ba ku karanta ba. Mun karanta political theory a jami'a, mun san shi.
Saboda mun san naku, mun san namu. Na sha faɗa, namun ba za ku iya riƙewa ba, amma ko nakun za mu riƙe har da ƙari. In ƙarya ne, a zo a gwada. Su aka Malam Ibrahim Khalil ya kyauta abin da yi, kuma a ci gaba a ɗora. Yau mai zuwa samaniya in ya takale da biredi ya rage hanya. Musulunci ba ki min addini ba. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku riƙi Yahudawa da Nasara ainihin masoya sashinsu, masoya sashi ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su, su kafare cikin ku, to a cikin su yake. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi alqawmal zalimin. Allah baya shirya da mutanen da suke azzalimai. Allah ka tsare mu da zalunci. To a nan zan je zuwa ga maganar da ya muku jiya. Fa ulaika humul kafir, humul zalimin, humul fasiq. Wuri uku ko me malamai suka ce? Babban malami a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ji kamma, da ya zo magana akan wannan mas'ala, kuna ji na ko? Bari in ɗauko muku magana da malami ya ce. Gafata malam, ga tambaya, wani ɗan uwa ne daga Misra ya turo mai tambaya akan wannan ayar. Sunan shi Imran Musa, ya ce daga Jamhuriyar Misra. Ma tafsiru qawl al-haqq tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ce wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun zalimun fasiqun. Ina son ɗauko muku amsar malam ne, ba magana san muku sharhi. Sai malam ce aljawab, amsa, al-ma'rufu. Ina karanta muku nassin fatawar al'allamatul imamul jihbizun nihirir bin Baz. Ya ce al-ma'ruf, abu ne sananne, inda ahlil ilmi, wajen ma'abota ilimi, mithla ma qala ibn Abbas, misalin abin da ɗan Abbas ya faɗa. Kaga shi ma ya ɗauko daga maganar magabata. Mu ma na bayan su sai mu jingina da su, saboda martaba na gaba abu ne muhimmi gaske a fagen karatu. Dan Abbas na cewa kufurun duna kufur. Ai kafircin da Allah yake nufi, ana nufin kafirci ne kashin kafirci. Kamar ya dan kar ka zo ka ce duk wanda bai hukunci da shari'a ba a wannan tsari kafiri ne. A'a, abin da ake nufi kafirci ne kashin kafirci. Shine zai sharhi. Sai ce idza kana ya ataqidu anna hukm Allah huwa alwajib, inda shi mai wannan hukuncin ya kudurta hukunci da dokar Allah shine fa wajibi, har zuciya ya amince aiwatar da Qur'ani da sunna shine wajibi. An gane ko? Wa annal hukma bi ghairi ma anzala Allah la yajuzu. Hukunci da wani wanda ba Allah ya saukar ba baya halatta. In mai mulki yana nan kuduri, a to kuma gashi na hukuncin ba da hukuncin Allah ba, to baka ce da shi kafiri, saboda innamal a'malu binniyat. Kuna fahimta? Sai ɗaya daga cikin malamai yake, na ga ku a takeice abin da ya faɗa kenan. Sai ce ai abin da ake nufi ya kasu gida biyu ne. Akwai masu mulkin da sun gamsu da cewa bin dokar Allah, hukunci da dokan Allah ta'ala da hadisi shine wajibi a kanmu, amma mun samu kanmu a yanayi da bayan da muka iya. Kana hukunci da demokratiya, kana jefa Allah ne saukar da demokratiya, to baka ce mutum kafiri ne, la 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 la, saboda a zuci inda na gali zai yake ce shi. Kun fahimta? To amma wanda yana kiran kanshi musulmi ya halatta harami, ce kai duk ku aji dokoki, har ɗayan suna ce yanzu ba zamanin hukunci da dokokin Allah ba ne, kuma wai musulmi. Na ba ku misalin wani shugaba a Tunisia da ya ba da fatawa kar a yi azumin Ramadan 1960, Habib Bourguiba. Ya ce azumi yana sa 'yan ƙasa su samu rauni. Akwai wanda suka ba da fatawa da azumin Ramadan kar a yi azumi saboda za a yi World Cup, kuma ƙasashen musulmi ne.
To in mutum ya yarda da cewa bin dokar Ubangiji ƙauyanci ne, ba za a yi mutu, shine mana kafiri din, azzalimi, fasiki. Dole ka rarrabe. In ba haka ba, wani malami yake ce, to idan ka ce wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to annabawa ma shikenan sai kafirta su. Ah, domin annabawa da yawa akwai abin da aka saukar a Attaura ba yi hukunci da shi ba a yau, don Ƙur'ani ya shafe shi. Me za ka yi? Tunda Allah ce bima anzalallah, Allah saukar da Attaura. Yes, yanzu kuna amfani da Attaura, yanzu mun zama kafirai kenan? La, ashe abin da ake nufi, jama'a ta kasu biyu: wanda ya yadda dokokin Allah su ne dole a bi su, sai dai ba shi da iko, amma zai iya iyawa a gidan shi, to shi baka cewa ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba. Zai shiga ma harkar siyasar don ya musuluntar, don ya gyara, zai ci zaɓe don ya yada makarantun Islamiyya, ya yi aiki na alkhairi. An na gaya muku an 1999 da aka ci zaɓe a Zamfara, sai da aka canza gidan sinima ta koma cibiyar hadda Ƙur'ani, kuma dokin demokuraɗiyya aka hau, ba kuma Allah ya saukar da ita ba. To baka cewa kafiri. Kuna ji na? Ko mutum ya yi hukunci ya san abin rashawa ne, amma ya karɓa, ya ce to wallahi mala ya zai, wallahi salari yau wata uku ba ko kuma ya karɓi cin hanci. To kaga aikin a zahirin shi zalunci ne, fasikanci, amma ba fasiki ba ne, saboda ga dalilin shi, larura ce ta koro shi. Kamar da in mutum ya yi sata lokacin yaƙi saboda yawa, ba a yanke mai hannu. Wannan muhimmi ne a wannan, saboda akwai wanda suka fito 'yan komaji kai na hayaki, ai duk shugabannin nan kafirai ne. Ya za ka yi haka? Inda haka ne, kai ma baka tsira ba, saboda dokokin Allah nawa ne baka yi aiki da shi ba? A za ka je aikin haji, za ka je da passport. Ina Allah saukar da passport a Ƙur'ani? Kenan ka zama kafiri kenan kai ma. You have to be careful. Ka koma zuwa ga fassarar ma'abota ilimi, kar ka saukar da aya ba mahallinta ba. Wannan na baku a taƙaice kenan. Duk wanda ya yarda dokokin Allah su ne san bai kai tsaye, amma na samu kaina a yanayi, baka ce masa kafiri. Mutumin da yake musulmi, fitar da shi daga musulunci ba ƙaramin aiki ba ne. Da fata an gane. Ta bakin Hausa, ganin bantan wambai ne, sai ka yi da gaske. In dai misali tabbatar da mazinaci na da wahalar gaske, haka ka ce mutum kafiri? Wanda duk ya jefa musulmi kalmar kafirci, idan kalmar ta yi yawo ba ta samu gun shiga ba, sai ta dawo ta tare a gindin shi wanda ya faɗa ɗin. Mai da hankali, shi ne ma'anar wannan magana. Na ɗauko muku maganarsa ne a taƙaice. Fa'ulaika humul kafirun al-zalimun al-fasiqun. Wanda ya ba da rashawa ba kan yana so ba, ɗaya yake don abu. Mutum ne aiki a gidan gwamnati, aka ce to ba za a biya ka kwangilarka ba sai ka ba da percentage kaza kaza kaza. Ya ce Allah yana, suka ce to kai ka sano. Ya ɗauka ya ba su. Ba fasikanci ba ne bayarwa ɗin? Amma shi fasiki ne? Ba tilasta shi aka yi ba? Kuma duk sai kai musu kuɗin goro? Lokaci ya cika? To mun kai ƙarshen aya ne ko ba mu kai ba? Mun kai ko? Saboda haka Allah ta'ala ya ce wanda ya jibince su cikin ku ɗan uwansu ne. Inna Allah la yahdil qawma zalimin. Allah baya shidda mutanen da suke azzalimai. Allahumma la taj'alna min adh-dhalimin, ij'alna min al-muttaqin al-khashi'in ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.